يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 20 a 30 ga watan Jumada al'akhira, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 shekara 2020 da ainihin wato huɗu. Kamar yadda aka sani, idan abu ya kama lokaci bayan lokaci wanda muke ganin wani abu ne wani tsarhinsa in shubuha ce akwai buƙatar mu yi tahlilin ta, to za mu yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin in ci gaba, dala masu saurare a duba mana sautin a gani, saboda ban sa mic ba, ban sa komai ba, sautin ko yana fita da kyau mu gani. A saurara mana da Allah a sautin yana fita da kyau. In akwai matsala sai in sa ko earpiece ne, in kuma ana ji haka ba sai na sa earpiece ba ko mic, kawai na iya tafiya da shi a haka. A saurara mana da Allah a ji minti ɗaya, a rubuta mana a comment section mu gani ana ji ko a'a akwai matsala. A duba mana da Allah ‘yan uwa masu saurare, sautin lafiya lau haka ko a'a akwai matsala ba a ji. A duba mana da Allah a gani. A duba mana da Allah a gani. Ana samun abin da yake inqilabul mawazin, ma'auni ya juye, maƙaryaci ya dawo mai gaskiya, mai gaskiya a mayar da shi maƙaryaci. Wanda ke ƙoƙarin ya kawo ma ƙasa zaman lafiya a ɗauke shi shine ɗan tashin hankali, ɗan tashin hankali a koma ana lallaɓa shi shine mai son zaman ainihin wato lafiya. Muna faɗa, muna ƙara faɗa cewa asali duk wata da'awa da ta saɓawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu da'awar da take taimakon masu mulki Inda ya kamata ta taimake su, inda ya kamata ta yi musu nasiha, ta yi musu wa'azi, ta ce a yi musu addu'a, inda suka yi ba daidai ba su ce a yi haƙuri da su duk yadda suke, kamar yadda da'awar sunna take. Amma abin mamaki, kwanan nan wai sai ga 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine, wai su suke tuhumar ahalus sunna da cewa wai duk inda sunna take ba a zaman lafiya. Farko zan fara sakawa wannan shine mutumin da ake ce masa Marwa Mai Tatsine, yadda murya za a ji yayi ƙasa da yawa, amma a ɗan saurare shi a
Musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki, sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa, sai sun taɓo samaniya. Kuma 'yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci. To duk irin waɗannan aikace-aikace da gine-gine Allah Ubangiji ya hana. Haka kuma musulmin da ya sai talabijin ko yake kallon talabijin don fitsaranci da iskanci da lalacewa da ake nunawa a ciki, ko kuma musulmin da ya sai agogo ko rediyo, to duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya hana, kuma kafirci ne. Yau jama'a, a cikin garin nan na Kano ba kawai sai da giya ake ba, har ma ana yin ta a nan kuma da izinin hukuma, da shi ne 'ya'yan musulmi ake dafa ta. To a nan ina kira gare ku 'yan musulmi 'yan uwana, waɗannan fa aikace-aikace da ake yi hakkinmu ne, Allah Ubangiji ya
Wannan da ake gani ko aka saurara, wanda za a ji yana sa agogo kafirci ne a wancan lokacin, kallon talabijin kafirci ne da ire-iren su, wannan shine Marwa Mai Tatsine. So bari mu ji kaɗan daga cikin tarihin shi Marwa Mai Tatsine, kaɗan daga cikin tarihin shi Marwa ainihin wato Mai Tatsine. Bari mu ji kaɗan daga cikin tarihin shi Marwa Mai Tatsine, kaɗan daga cikin tarihin Marwa Mai Tatsine. Bari mu ji kaɗan daga ciki, sannan sai in sake dawo da shi.
Addini na farko mafi muni a arewacin Najeriya. Mai Tatsine ya yi ikirarin da cewa shi annabi ne, kuma a annabtarsa bai yarda da wani hadisi ba, Qur'ani kaɗai ya yarda da shi. Me da kuke gani, wannan bidiyon kai tsaye daga yaƙin Mai Tatsine aka samo shi. Sunan Mai Tatsine
Kasancewar ya yi da'awar cewa bai yadda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani, tare da ɓannar da Mai Tatsine a ƙasar nan da adadin mutane da aka kashe wanda mallahu bihim alim, duka 'yan ɓangarorin 'yan Ƙur'ani, 'yan Kala Kato da 'yan Tatsinan nan sun yadda cewa Mai Tatsine kisan da aka yi masa kisa ne na zalunci. Ina da bayanan wasu daga cikinsu, tun daga kan ra'asul jarima ɗinsu Usman Ɗan Gungu, da dukkan ɓangarorinsu sun ittifaki cewa zaluntarsa aka yi. Amma bari mu ji kaɗan daga cikin ɓannan Mai Tatsine. Ina so in dawo kan wancan, akwai bayanin da
Ya bi shi ne a inda yake tsinewa duk wanda ke amfani da technology. In kana sa alal misali maballi ko kuma wani abu na technology da tura suke, nan take da ce maka Allah tsine ma. Bugu da ƙari, Mai Tatsine yana yaƙi da gwamnati ne, kuma mabiyan Mai Tatsine su ake wa laƙabi da 'yan Tatsine. Shi dai Mai Tatsine haifaffen wani gari ne a ƙasar Cameroon mai suna Jabba, kuma asalinsa ba musulmi ba ne, daga baya musulunta, sannan ya shigo Najeriya ya fara da'awar addinin musulunci. Amma sai dai a da'awar da yake, wasu ma sun ce fassara a Qur'anin kai tsaye yake yi. Al misali, kutular karasun sai ce ku kashe masu sai da karas, ko kuma fatar kuka ka'ima sai ce masu shan kuka kafirai ne. Illa man taba, masu shan taba kaza kaza. Lokacin mulkin sarkin Kano Sunusi na farko ne ya fartake shi, ce bai yarda da shi ba. Daga baya ya dawo Kano a tsakanin 1970 zuwa 1980, ya tara mabiya maƙudai a garin Kano. Ba iya Kano ba, Maiduguri, Kaduna, Adamawa da sauransu. To dalilin da yasa aka fara yaƙin Tatsine a jihar Kano shine an kashe dan gidan Muhammad Waro Mai Tatsine a gidan giya. Kamar da labari yake yawo, an ce dan nashi dan malam ne, bai gaji halin malam ba. To nan fa wannan kisa ta fusaci Mai Tatsine, aka fara yaƙin Tatsine. Wanda wannan yaki shine yaki na farko na addini da ake kashe dubban mutane a cikin shi. Wanda kuma a wannan yaki ne, kamar da labari suke yawo, zai gudu, 'yan sanda suka cana suka Harbe shi ya mutu. Amma fa kashe shi ba shine ƙarshen Tatsine ba, domin a cikin mabiyansa akwai wanda suka gudu suka koma Maiduguri, Kaduna, Yola, wanda a duka garuruwan da lissafa muku tarihi ya nuna su ma sai da aka yi yaƙin Tatsine a cikin su, kuma an rasa rayukan mutane dubbai a cikin waɗannan garuruwa. Kada bidiyon yayi nisa da yawa, mu haɗu a part 2. Allah ya sa mu dace.
Duk wani wanda kuga yana da'awar cewa Ƙur'ani kaɗai za a bi, ba za a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Direct ko indirect yana da alaƙa da da'awar Marwa Mai Tatsine, tunda kun ji daga nan suka fantsama. Wa inna ma wa'annan da suka zo sai suka yi ƙoƙarin modernizing, zamanantar da da'awar. Abinda shi ya ce kafirci ne, abubuwa na technology a zamanance da suka zo su sai suka upgrading ɗin da'awar, sai suke amfani da su. Amma a ina suka haɗu? Wajen cewa ba su yadda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani. Saboda haka wannan ita ce asasin da'awar a nan ƙasar, Marwa Mai Tatsine. To abin da yake da ban mamaki, ɓannar da Mai Tatsine a nan ƙasa, wai har ɗan Tatsine, ɗan Kala Ƙato, wai yana da bakin da zai fito yana tuhumar wani da ta'addanci a nan ƙasar. Shine inqilabul mawazin ɗin, juyewar ma'auni. Maƙaryaci ya koma mai gaskiya, mai gaskiya ya koma maƙaryaci. Amintacci ya koma maha'inci, maha'inci ya koma amintacci, shine inqilabul mawazin ɗin. Amma bari mu ji kaɗan daga cikin ɓannar da Mai Tatsine yi a nan ƙasar. Bari mu ji kaɗan daga cikin ɓarnar da shi wato Mai Tatsine yi a nan ƙasar. Bari mu ji kaɗan daga cikin ɓarnar da Mai Tatsine a nan ƙasar da sunan Ƙur'ani ya yi ta'addancin da bari mu ji.
Kai.
Yanzu a unguwar taku Fage za ki iya ƙiyasta waɗanda Mai Tatsine yanka?
Ba iyaka. To yaro na.
Kun ji? Ita wannan baiwar Allah tana daga cikin waɗanda suka ga waƙi'ar da idansu. Da aka tambaye ta, za ki iya lissafa mutum nawa Mai Tatsine ya yanka? Sai ta ce ba iyaka. Yau su ɗan gungu, su masussuka, saboda 'ya'yan marasa mutunci ne, sai su fito wai suna tuhumar ahalus sunna da rashin son zaman lafiya. Bayan ga abin da ubansu ya yi, jagoransu na farko a nan ƙasar, wajen cewa ba su yadda da hadisan manzon Allah ba. Kuma ai shi da wannan ta'addancin na kashe mutane da yanka su waɗanda ba a san adadinsu ba, tun da kun ce hadisai ne ke kawo ta'addanci. Dan Allah, da bai yadda da hadisan ba, waye ya ba shi damar ya yanka mutane da faɗa da gwamnati a nan ƙasar? Bari in sake dawo da shi baya kaɗan ku ji. Bari ku ji abin da wannan baiwar Allah take.
Birjik a kwance yankakku matattu. Kai.
Yanzu a unguwar taku Fage.
Bari mu dawo da shi ba.
Birjik a kwance yankakku matattu. Kai.
Yanzu a unguwar taku Fage za ki iya ƙiyasta waɗanda Mai Tatsine yanka?
Ba iyaka. To yaro na. Yaro na shi wani.
Kun ji mutumin da ya ta'addancin da in za a tambaya nawa ya yanka, waɗanda ya yanka ba iyaka. Wai kuma mabiyan shi ne yanzu za su zo suna tuhumar cewa wai wani ya tada hankali an ƙi zaunawa lafiya. To tunda kun ce hadisan su suke kawo rashin zaman lafiya, ya aka yi Mai Tatsine da ya zo shi kuma wannan ta'addancin, shi ma hadisai ne suka sa shi wannan ta'addancin da ya yanka mutane ba iyaka? Bari mu ci gaba da
Isuhu. Iya gidan Alhaji Isma'ila. Sai ce shi zai zo wajena. Sai Alhaji Isma'ila ce, kai Nura, kar ka fita. Sha shi dai sai ya zo wurin Gambo. Sai ce to shi ke ne buɗe gida. Ya karya ko ƙofa zai zo, sai ku haɗu da 'yan Tatsina. Sai dawo baya. Ya suka zubo da gudu da shi da wa'ansu mutane guda biyu. Suka zubo da gudu, gudu suke bin su, suke gudu suke bin suke, da Allah ya sa shi kwanansa a gaba, sai shiga masallaci. Shi yaron na. Da ya shiga masallaci sai ya ɗauki makara da tabarma sai ya rufa a kansa. Su kuwa wannan guda biyun da aka rarko sai an kashe su. Sai za su shiga, sai ɗaya ya ce musu, kai, rabu da shi, tun da ya riga ya shiga, ayya, tun da ya riga ya shiga masallaci ai ya tsira. Sai ɗayan ya ce bai tsira ba, sai na je na kamo shi saboda wahalar gudun da ya samu kai. Sai ya ce kar ka fito da shi, yanzu ina ike? Ya shiga cikin ikon Allah, Allah ya ɓoye abinsa, bai gan shi ba. To shi ne musabbabin da aka same shi a Kura. Shi yaron nan.
A Kura?
Eh, a Kura aka same shi. Matar wata ana ce da shi ta mata Alhaji Rabu. Ita ce za ta tafi Kura. Sai ta ce, Nura, ina za ka? Ce gudu nake. Ta ce zo ka ɗauki kayan mu tafi.
In
A lokacin ya kai shekara nawa a duniya?
A lokacin da ya fi shekara 14, ya fi 15, ya fi zai yi 16. Zai yi 16. Shi wani wanda aka kashe shi ne shekararsa 14, shi Isuhu ne. Wallahi wallahi shi ne gaskiya.
To Hajiya, za ki iya tuna mutanen da ka zauna da su a gidan Mai Tatsine, wannan zama na kurkuku ko zaman dole da kuka yi?
Zama na kurkuku muna da yawa, malam.
Wanda za ki iya tuna wasu, don wataƙila wasu zumunci ya yi tsakanin ku har yanzu.
A har yanzu, har yanzu. Da ita matan Alhaji Ahali da matan Alhaji Yawale.
Nasiru Ahali.
Nasir Ahali da matan Alhaji Yawale, duk mun samu da Sajiya Aya su wace ce, duk dai har da wacce ta goya mata yarinya ta bata. Ka san ba a same ta da yarinyar ba.
Ita Hajiya ta ko?
Ai ɗaya wani ya Hajiya ta nace ko? Yawwa.
Shi ne 'yar aikin gidansu.
Yar aikin gidan, yawwa, yar aikin gidansa fa ka. Duk da su
An ce Nasiru Ahali ya yi ƙoƙari ƙwarai a kan.
Kai, ƙoƙarin ma ya yi ka.
An ce baya gari abin ya faru.
Baya gari.
Matansa kuma an ce su fita, suka ce wallahi tun da Alhaji ba ɗan ba za su.
Bai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sai da aka wuce fa aka kamo su. Da aka ce aka kamo su.
Shi ya ta kaiwa da kawowa wajen su, yana ce ai harbi a hankali, akwai iyalan mu a ciki. To, masu kallon mu, kun ji dai yadda muke taunawa da wannan baiwa Allah wacce ta tsallake rijiya da baya, wadda tana yar asalin garin Gumel ce, kuma Allah ya kawo ta aure Fage, kuma tana fagen wannan bala'i ya same ta. Kun ji yadda aka yanka mutane mutum ɗaya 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 har guda tara a cikin iyalinta.
Ƙwarai kuwa.
Banda maƙota su malam Lawal take faɗa, wanda shi take ma aka kamo shi aka yi ai da wani mako.
Da Malam Alasan.
Da Malam Alasan.
Muka wuce iya salatin Annabi, Malam Lawalin. Muka wuce iya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wuya fa gashi nan a yanke, malam. A yanke inda ka san an yanka rago, kuma cikin ikon Allah jininsa ɗis. Jini bai zuba da yawa ba. Shi ku Alasan a ƙofar gida aka kwakwale masa idan aka yanka shi.
Wannan shine wallahi abin yana da ban mamaki, wanda suke da wannan tarihin ta'addancin a nan ƙasar, wai har suna iya fitowa su yi magana suna tuhumar wani da cewa wai ɗan ta'adda ne. Abin da fa wannan waɗanda abin ya faru a gaban idon su, irin bala'i da ɓanna da Mai Tatsine a nan ƙasar, kuma duk ƴan ƙalaƙatan nan, duk ƴan tatsinan nan, wasu sun fito sun sarraha, wasu kuma suna yin at-ta'aridu, jirwaye mai kamar wanka, duka sun ittifaki cewa Mai Tatsine zalunta sa aka yi, kashe shi aka yi, mabiyin Qur'ani. To tunda kuna tuhumar cewa hadisai ke koyar da ta'addanci, wannan ta'addancin shi ba a littafi ake karanta, wanda abin ya faru a gaban su suke ba da labarin abin da ya faru. Da Allah, a ina Mai Tatsine ya koyi wannan ta'addancin na kashe mutane da yanka su da kwakule musu ido? A ina ya koyi wannan? Amma bari mu barta ta karasa, wannan shine na
Wallahi tallahi, kwakwale ido aka kwakwale ido, aka kwakwale ido, gashi nan har ko fata idan ne ma suka kumar ko gashi nan, kulo ko gashi nan. Habawa, habawa, habawa.
To, Hajiya Gambo, kamar waɗanda wannan bala'i ya shafa, wanda kun zauna da su, wanda suka mutu, wanda suka rayu, kamar mutum nawa za ki tuna mana?
Wa'anne?
Irin wanda kuka rayu da su a gidan Mai Tsiri.
Kai.
Wanda haɗuwar gidan Mai Tsiri ce ta haɗa ku, tunda ba ku san juna ba da ku.
Wallahi ba mu san juna ba, suna da yawa wallahi.
Eh, ɗan kaɗan nake sani.
Suna da yawa.
Za ki iya tuna wasu.
Da matan su Alhaji Ahal irin su, da kuma wata a gidan Hajiya Magajiya Gambo. Da kuma wata ana ce da ita Safiya, da wata A'i, da ita wannan Nana, da 'yar Kanya. Ga su nan dai suna da yawa fa. Don wasu
To kun ji kaɗan daga cikin ta'addanci da ɓanna da fasadi da Mai Tatsine ya yi da da'awar bin Ƙur'ani zalla a nan ƙasar. Wai waɗanda mai gidansu magabacin sai wannan ta'addancin, wai har suna iya fitowa su ce wai suna tuhumar wani da ta'addanci. Wannan kaso na farko kenan. Bari mu tafi kan kaso na biyu. Duk mai so ya koma gidan TV Na Rahama TV akan YouTube, zai saurari firarrakin da aka yi wanda wannan bala'i na maganan Kala Ƙato ya faru, ya ritsa da su a idansu, a gaban idansu abin ya faru. Bari mu saka wannan shi ma mu ji me yake cewa kafin in tafi kan abin da nake so in yi magana a kai.
Amma ne Tun da ya sa gaba bai waiwaya ba, kuma dukkan waɗanda suke majibantansa ba wanda ya waiwaya. To ƙarshe bayan an je an harbi annabin Allah, wai ya zubi an je an makuri, an taru, jini na zuba a cikinsa. Saboda haka sai aka samo wani karan gado. To duk da wannan lokacin ma na manta a gida ne aka shiga aka ɗauko, a hanya ne, a samun su aka, sai aka ɗora shi a kai, sai kamar wajen mutum shida yadda ake ɗaukar da makara suka ɗauke shi, amma jini na zuba. Saboda haka sai wani daga cikinmu sai ji kaga ba ruwan mu, kawai ku zo mu kauce mu tafiyar mu, kawai mu ƙyale su. To tunda mu fita muke nema, kuma babba ne ya fi mu shekaru, sai muka bi shi. Saboda haka a lokacin da zan iya cewa arewa muke wa, domin mun bi hannunmu na dama. ‘Yan Tatsine kuma suka miƙe suka yi yamma. Saboda haka suna tafiya, mu da muka yi wannan, ina jin mu ko bakwai na ko shida, dan na wance dai adadin mu da muka to, muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, sai muka zo muka samu wa'ansu mutane a tsuntsugune, kaman wa'anda irin an kai gawa an sa ta a rami ana ɗan tsuguna nan za a yi addu'a ka. Sai muka yi musu sallama, sai suka ansa mana. Muka ce da Allah hanyar Rijiyar Lemo muke nema. Sai suka ce to ku to nan. To ashe a wannan lokacin duk an gaya wa dakatawa, dakaci dakaci, da kuma hukumomi na ƙauyuka cewa an fito, 'yan Tatsine sun biyo hanya kaza, saboda duk masu gari su kula da garinsu, su tare garurrukansu. Saboda haka suka je mu nan muna
A zo ba a sani ba, a ɗan taɗi ne a sauke shi kenan.
Yawwa, ko kuma ya samu mafaka ko ɓoyewa ko wani abu. Saboda haka to da muka biyo nan, sun wani mutane sun samu a ɗan gaba, muna bin su, muna bin su, sai wannan mutumin dai babban, saboda ina gani yana da ilhama ta gane abu, sai ya ce wa'annan mutanen ba ina jin ko su ma wa'anda za su ce su kama mu ne. Eh, sai muka ruga, muna ruga kawai sai wannan mutum suka ihu irin da yayi al'ada ta irin mutanenmu na ƙauye, sai suka ihu cewa gawa an suna. Saboda muna gudu, muna gudu, muna gudu kawai. Saboda haka na gaya maka ma lokacin cikin duhuwa ne, daji ne. Saboda kawai sai ni kuma na hau kan wani bishiyar mangwaro. Ciki na sai aka kamo mutum biyu daga ciki, sai aka zo kusa da wajen nan aka daddoke su, sai aka sa musu taya, aka sa musu wuta, aka kona su. Tun ƙwarai, cikin mutanen kaman guda shida ko bakwai nan da muka yi gudun tare da su, sai aka sa musu taya aka kona su.
irin mutanen da
Sai daga sai wani mutum ya ce wallahi wannan bishiya akwai mutum a kai, wannan bishiya da na hau. Sai wa'annan irin ba mutanen na gari sai ce a'a, babu kowa a kai wannan bishiyar. Sai ce wallahi mu da mutum a bishiyar nan. Cikin rahama ta Ubangiji sai Allah ya tashi wata tsuntsuwa a kai. Sai ce to kaga wannan tsuntsuwa ka gani maka kita da mutum? Ya ce eh wallahi, to ai gani ne ganyen yana kadawa.
Saboda ko tsuntsuwa ce ko ungulu ce ko
To Allahu a'lamu. Sai ce kaga abin da kake gani? Sai to ai ne gani ne biya tana kadawa. Saboda haka sai magariba, dab da magariba ta yi, sai na sako. Ina tafiya amma ban san inda nake yi ba. Saboda haka dai ina tafiya, ina tafiya, sai wani ya ce kai zo nan. Sai na je wajensa. Sai ce daga ina kake? Sai na je daga rijiyar, ai daga nan Gwauron Dutse muke, muna yin aiki, sai kuma yan Tatsine suka taho sai suka tsorata mu. Sai ce ƙarya kake. Sai na ce wallahi tallahi kuwa. Sai ce daga cikinka, daga cibiyarka. To ni har yanzu ina tunanin wannan abu da ake ta daga cibiyarka meye, ni ban sani ba ma. Na daga cibiyata me ya duba, me duba, Allahu alamu. Sai je yi kalmar shahada. To duk da an ce yan Tatsine ba za kalmar shahada. Sai daga jin kalmar shahada ne kalmar shahada. Shikenan sai ce a ina kake kai? Sai na ce ni a gidan Nasiru Ahali nake na Rijiyar Lemu. Sai ce yanzu idan muka je can ba can kake ba, ka yadda muka shiga? Na ce na yadda mu tafi. Suka sa ni a gaba, suna ta tafiya da ni. Duk inda muka tafi mutanen gari haka sai ka ga wani shegen na ma an kamo shi, ga wani na ma an kamo shi. Saboda lokacin ba ni da kyan kama, ba wani sutura kirki, ana cikin yaƙi da sauransu.
Ni Allah kwanan ka nawa baka wanka ba lokaci?
To tun da dai aka fara da gaskiya, tun daga wannan ranar Juma'a da muka fito daga gidan shi wancan mutumin da nake gaya maka, Alhaji Awale. To gaskiya ban sake wanka ba sai da muka zo wannan gidan Nasir Ali, shi ma na kwana, sannan washe gari aka bani kaya aka sa ne wanka. Amma a wancan gida gaskiya na tatsiye ban taɓa wanka ba.
Ka kai kamar kwana nawa a gida?
To gaskiya ni ban riƙe da adadin kwanaki ba gaskiya.
Kamar kwana 10.
To me yiwa ko ƙasa da haka ko haka ɗin, amma dai ban riƙe ba. Tun da lokacin ai ba ta lissafin kwana kake, ta lissafin za ka haye kake ko ba za ka haye ba. Saboda haka muna ta tafiya da su, sai wa'ansu ma sun kawo kaman cewa kawai a ba su su more, sai a ce a'a, ai tuhumar su ake, ya ce a gidan Nasiru Ali nan, a to in gidan Nasiru Ali mu je a ji mana. Sai wa'ansu ma su ma su yi rakiya. Muna towa ƙoba gidan Nasiru Ahali, akwai wani ɗan dakale dakale da zai yi bakin ƙoba na irin ɗan kan nan da ake kwata dan ka a faɗa. Saboda ana ganin musu aka fita a guje aka shiga cikin gidajen gidan gona Nasiru Ali aka wawwaɗa ciki. Saboda haka sai wani ya leƙa shi wannan da mutanen da suka rako mu tare, sai suka leƙa suka ce da Allah wani a cikin ku ya leƙo, ga wani nan ya ce a nan gidan yake. Sai wani ana ce ma Doro, wanda wallahi tun a wancan shekarun zuwa yanzu na gaja riƙe sunansa, amma an taɓa gaya min sunansa. Akwai wani ana jama Kabiru Bala ya taɓa gaya min sunansa, amma wallahi na manta sunan har yanzu. Amma Doron nan muke kiransa, ko mu ce Afirka, ko Doro ko Afirka. Sai daga da ya leƙo sai ce dan fage, sai na ce na'am Doro. Shi kenan sai an akwai wani malamin mu shi ma yana nan har yanzu da rai, Allah ya ƙara man lafiya, Malam Audi, shi ma sai ya leƙo sai ce ai wannan namu ne. Sai suka ce to Allah ya kiyaye. Saboda haka aka buɗe ƙofa sai na shiga, sai suka yi wa wa'annan mutane godiya, madalla, mun gode, mun gode. Sai na shiga cikin gida. Saboda da na shiga cikin gida sai aka zaunar da ni, sai aka kawo abinci aka bani. Shikenan sai wani bayan an zauna.
Ya ga loma a lokacin.
A'a, ai ba a banni ma na ci abincin ba. Akwai wani ana ce mar Baban Juli. Tambaya ake kira, mai wankin gidan Nasir Ahali ne. Sau daga sai ce in kuka bashi abinci ya ce yanzu wallahi zai iya mutuwa domin cikinsa zai kulle. A samo shayi a fara bashi. Saboda haka aka je lokaci wato.
To wannan kaɗan daga cikin bala'in da Mai Tatsine ya yi a nan ƙasar. So bari mu koma ɓangaren shi wannan maciyin amanar ilimin, ku ji ababen da yake faɗa wanda jiya ya faɗa mun abin nan. Bari mu fara jin kaso na farko. A wai yana ba Kiristoci haƙuri a wata munasaba, yana so ya nuna wa Kiristoci su ne musulmin kirki, su ne masu son zaman lafiya, raguwar musulmi ba ma musuluncin da Allah ya aiko manzon Allah da shi suke ba, ba musuluncin Qur'ani suke ba. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Wallahi ku yi haƙuri, abin da ake kiran ku na musulunci, wallahi musuluncin Bukhari da Muslim ne, shi yasa kuka ga mun kasa zaman lafiya tsakaninmu da ku. Amma ka je ka karanta tarihi, Qur'ani ya gaya mana latajidanna ashaddan nasi adawatan.
To, zan zo kan ita ayar da ya kafa hujja da ita, latajidanna ashaddan nasi adawatan har zuwa ƙarshe, da ayoyin da suka zo kafin ita, da maganar cin abinci da ya yi na waɗanda ba musulmi ba, sawa'un Kirsimas ne ko ba Kirsimas ba ne. Yanzu dai mun tabbatar da cewa Mai Tatsine da shaidar wanda abin ya faru a gabansu sun kashe mutanen da ba a san adadinsu ba. Kuma Mai Tatsine bai da alaƙa da yadda da wani littafi sai Ƙur'ani, kamar yadda shi ya faɗa. Idan kana tuhumar Bukhari da Muslim ne suke tada hankali, suke kawo rashin zaman lafiya, to da Allah Mai Tatsine da ya zo ya aka samu innan rigingimun da ya kashe mutane ta hanyar kwantar da su ya yanka waɗanda ba adadi? Ɗaya kenan. Na biyu shine a Shehu Usmanu ya kafa daular musulunci a nan ƙasar, wanda da ni da kai da ubana da ubanka da duk wanda ya rayu a nan yankin yana cin gajiyar wannan daular musuluncin da ya kafa. Shin daular musuluncin da suka kafa daula ce da ta assasu ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisan nan dai Bukhari da Muslim? Alheri suka kawo ƙasar nan wajen kafa wannan daular ko sharri suka kafa? Shin daula ce da ta gino akan yadda da irin wannan aƙidar taku ko saɓanin aƙidar taku? Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me
Yahuda wallazina ashraku, ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ya gaya mana su mabiya Annabi Isa su suka fi ƙauna al'umman musulmi mabiya Annabi Muhammad. Saboda haka makwabtanmu ne Kiristoci, daga su sai mu. Annabi Isa aka fara yi, daga nan sai Annabi Muhammad. Saboda haka muna kiran ku cewa Annabi Muhammad bai zo da duk abin da kuke gani ana yi na rashin zaman lafiya ba. Addinin Musulunci ya zo da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka ku yi haƙuri da gurɓatattu abin da suke gaya muku. Addinin Musulunci yaushe kai kyakkyawan hali da ɗabi'a da zaka kira mutane su gane.
Yanzu idan baka kyakkyawan hali ba, kai kyakkyawar ɗabi'a, ya za a yi sha'awarka? Ba yadda za a yi sha'awarka. Kenan ko sura kake so ka koyawa al'umma, yin abin za ka yi a aikace ya fi a ji kana.
Yana so ya nuna cewa ragowar musulman duniya wanda suka yarda da Qur'ani da hadisi, to ba fa musuluncin da Allah ya aiko annabi suke yi da shi ba, bal ma hasali a'a, wannan musuluncin shi ya kawo duniya rashin zaman lafiya. So nasu musuluncin shi kaɗai ne zai kawo duniya zaman lafiya. Amma bari mu ji shi zuwa
ƙarshe. A aikace aka gani, magana ta ƙare. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana, ya ce al-yawma, yau, uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Wato abincin su halak ne, ku ci kuma ku ci nasu. Kenan yanzu ba wai su baka kace ba, kai ma Allah ya yarda in ka fuskanci suna da matsalar abinci, ka ɗauki abinci ka basu. Shi yasa aka ce wa ta'amukum hillul lahum, halal ne kai ma ka basu abinci. Ina fata an gane. Saboda haka shi Qur'ani abin da ya karan yanzu da Allah wanda kake faɗa da shi daga baya, za Allah ma ya baka umarnin cewa kai abinci ka kai mishi. An yadda ya kawo maka abinci, kai ma ka kai mashi.
Ƙarshen amana kenan.
Ƙarshen amana kenan. Saboda ai sai ka yadda da mutum ma zaka ci abincin shi. Daidai da zagi fa, ba magana yaƙi wai ko bam ko wani abu ba. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adawan bighairi ilmin. Daidai da zagi, Allah ce duk wanda ba musulmi ba mai bautar wani Allah, Allah ce kar ku yadda ku yaƙe shi.
Dala idan zagin wanda ba musulmi ba laifi ne a gurinku, kuna zagin raguwar malaman hadisi ko ba kwa zagi, ce masa yan iska da wani abu makamantan wannan, kuna yi ko ba kwa yi? Ina maganan wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi? Ina maganan ka'idar take? Ko ka'ida a gurin ku tana aiki akan wanda yake ba musulmi ba, amma wanda ya shigo musulunci in akwai wani abu da yake girmama, ba za ku girmama wannan abu ba? Bari mu ci gaba da jin shi mu ji abin da zai faɗa.
Allah ya gaya mana kai suna da wani hali ma, ku je ku koyo shi. Shine wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Yace illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda ba musulmin nan ba, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin suna ƙaunar sashi, zaka ga ya kajunan su ga.
Kaga bai ma gane alakar wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. A yau shine suke zama sashi na son sashi? Lokacin da ya zamanto akwai musulunci a guri, to sukan haɗe kansu, ya zamanto sashen su yana ƙaunar sashi akan yadda za su ruguza addinin musulunci. Da haka Allah ya ce illa taf'aluhu, in ku ba ku aikata haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Amma in ba addini a musulunci a tsakaninsu, akwai gaba da ƙiyayya a tsakaninsu, akwai kuma da nassin Qur'ani, ayar da ka kafa hujja da ita cikin suratul Ma'ida, zan biyo baya da kuma wasu ayoyin da zan biyo baya. Tunda ku yanzu addinin kun koma, hatta Qur'anin da kuka ce kun yarda da shi ƙarya kuke yi, wasu mutane kuke so sai kun burge su, sai kun musu daidai, ba Allah ba. Kuma akwai abin da Qur'ani ya faɗa, kai ka ci gaba da faɗa musu in gani ko za a wanye lafiya tsakanin kai da su. Bari mu ci gaba da ji mu ji me yake cewa.
Tsakanin su ta bambancin fahimta, amma ba ku jin su. Sun yi shiru. Allah ce illa taf'alu, ku in ba ku yi irin wannan haɗin kan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, sai ya zama fitina a bayan ƙasa da babban barna. Gashi ko ya zama.
Ya zama.
Akwai wanda shi a wa'azin shi ma bai taɓa kiran waɗanda ba musulmi ba. A'a, da an kafa mashi kyamara, to kawai abin da za ga an rubuta raddi. Wa zai ma raddi? Dan uwan shi musulmi mai sallah. Kawai shi ne. Ya ce za mu yi raddi kan yan kaza yau, kawai abin da zaka ji kawai an kafa mai kyamara, kawai ya zanna abin da zai kine. Shi aikin shi na cikin musulunci masu sallar shi yake ɗauka yana hiddawa, su yake hidda, ba wai ya shigo da marasa sallah ba. Shi in ya zanna zai ci gaba da tattara masu sallah ne yana hidda su daga cikin musulunci. Shi rage ma masu sallah yawa yake yi, sai dai hidda su ya ce wannan kafirai ne, waɗannan su ma arna ne. To da ka hidda nawa ka shigo da su?
Wallahi a duniya ban san wasu mutane da suke kafarta mutane ba da fitar da su daga addinin musulunci kamar 'yan Kala Kato. Wallahi ban san waɗannan mutanen ba waɗanda suke kafarta mutane da fitar da su daga addinin musulunci kamar 'yan Kala Kato. Kuma zan ba da misali daga cikin misalai ƙwaya ɗaya kawai in ainihin wato wuce wannan gurin. Wayanda suke kafarta musulmi da cire su daga addinin musulunci, ni dai ban san wanda suke yin wannan a duniya ba irin su 'yan ƙala ƙatan nan. Eh, babu kamar 'yan ƙala ƙatan nan, wallahi babu.
Wanda ke bibiyar ɗan gungu da maganganunsa ya san cewa cike suke da waɗannan abubuwan na kafirta mutane da cire mutane daga ainihin wato addinin musulunci. Wanda ke bibiyar maganganunsa ya san cike suke da waɗannan abubuwa ɗin. Yawwa, wanda kuma ai dalilin da yasa shi Mai Tatsine ya tashi ya kakkashe kowa da kowa a nan ƙasar kenan, cewa kowa kafirai ne, su kaɗai ne ainihin wato musulmai. Abin da ya faru kenan a ainihin wato wannan ƙasa ɗin. Wannan shine abin da ya faru. Bari mu an saurari kaso na farko cikin maganganunsa, bari mu tafi kaso na biyu ku ji abin da yake faɗa wajen ba su haƙuri da nuna musu cewa wato mu ne ba ma son zaman lafiya da wani abu makamancin irin wannan. A yi haƙuri, bari in gani. Mun saka na farko, sai mu saka na biyu.
Haƙuri cewa da'awar da ake gaya musu ta musulunci, wato musuluncin Annabi Muhammad da Allah ya aiko, Allah ba shine ake tallata musu ba. Musulunci ne irin na su Bukhari da Muslim. Saboda haka duk abin da kuka ji ana karantowa na ta'addanci, na rashin zaman lafiya tsakanin musulmi da kiristoci, wallahi ba cikin Qur'ani yake ba. Masu ƙarya suna ne kawai, baƙar kaza ce ta riga akurki. Dole mu ba ku haƙuri. Inda za a bi abin da Ƙur'ani ya ce, wallahi zan mu zauna lafiya da ku ne mai huɗoɗi. Ai shekaru 30 da suka gabata, ai kafin wannan masu ƙaryar sunna su zo, kun san irin zaman da ake Najeriya. Muna zaune lafiya.
Shekaru 30 da suka gabata. Kai kana Katsina ne, ni na jihar Kaduna ne. Ka je ka binciki tarihi, duk rigingimun da aka yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, a tarihin yadda aka yi su da yadda suka fara. Sau nawa aka fi samun al'ummar musulmi su aka musulmi ake tsokana ko su suke tsokana? Ka je ka bincika in baka san dalili ba, in baka san tarihi ba. Tunda dai Katsina ai ba a rigima tsakanin musulmi da wanda ba musulmi tunda a can kake, amma Kaduna ana yi. To ka je ka bincike tarihin duk rigingimun da aka ke tsokanar wani. Wannan na bar shi cikin baka, kuma ga alama ta tambaya nasa, sai ka je ka bincika. To yanzu bari mu ji ɗan kaɗan daga ciki.
Da ku za ka ga Mutum ya yi hudda kasuwa da su, ya yi hudda ta zamantakewa. Sannan a cikin abokai ma yara, idan ka je gidan abokinka da ba musulmi ba, wallahi mahaifiyar shi za ta ce muku, kai lokacin sallah ya kai, ka je kai sallah. Ka zo gidansu kai bacci, shi ma ya je gidanku ya bacci. Duk ɗan shekara wanda ya rayu shekara 30, 40 da ta wuce baya, wallahi ya san akwai wannan kyakkyawan mu'amala tsakanin waɗanda musulmi da waɗanda kuma ba musulmi ba.
Gida ɗaya ma ana samun yan uwa.
Ana samun gida guda ka samu wannan musulmi ne, wannan kirista, kuma a gida ɗaya ana zanne.
Ana zaune lafiya a wancan lokacin a nan ƙasar, har wanda ma ba musulmi ba, amma Mai Tatsine da ya zai rasa wanda zai yanka sai yan uwansa mai sallah, kamar yadda ka faɗa. Da bari mu tafi alƙur'anin da ka ce inda ana bin koyon alƙur'ani. Ayar da ka kawo ita ce ta biyar a cikin Suratul Ma'ida da Allah yake: al-yawma, yau ɗin nan, uhilla lakum at-tayyibatu, muka halatta muku ababai masu daɗi, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Na riga na bayani a gurin karatu ne, na daga cikin masu fahimtar cewa ana iya cin abincin wanda ba musulmi ko a munasaba ce ta Kirsimeti ba tare da istisna'i ba ko taksisi. Na ce keɓancewa a ce banda abinci kaza, to taksisi ne bila mukhassas. Wannan na faɗa kuma fahimta ta ce kuma ra'ayina ne, ba wannan ƙa'idar. Da haka da ya ce wal muhsanatu min alladhina utul kitaba, sai ka tangaggu waɗanda aka wal muhsanatu min mu'minati, kamammu daga cikin mata mu'mini, halal ne ku aure su. Sannan wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, sai kamammu waɗanda aka ba littafi ya halatta ku aure su, idan ataytumuhunna ujurahunna, in kuka ba su Wato sadakin su muhsinina, kuna masu auren su, gaida musafihina. Musafihina shine gaida mujahidina fi zina, ba kuna masu bayyana zina da su ba. Wala muttakibi akhdanin shine musahibi khalilatin lizina sirran, ba kuna ainihin wato yin wato dajiro da su ba ko kuma alaka ta zina da su a ɓoye. Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan. Da ya gama sai ya ce wa man yakfur bil imani, duk mutumin da ya kafirta da imani da Allah. Kaga wannan jan hankali ne Allah ke yi. Ko da ya halatta namiji musulmi ya auri Ahlul kitabi, ba kowace ba sai musina, wacce take ainihin wato kamammiya. Na farko kenan. Sannan bayan ta zama kamammiya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshe ya ja hankalinka dan kana auren wacce ba musulma ba, Ahlul kitabi, ta zamanto kamammiya. Sai Allah ya ce wa man yakfur bil imani, duk mutumin da ya kafirta da imani da Allah, faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Kada son wata mace rinjaye ka wajen alaka ta aure ya zama sababin da zai sa ka rasa imaninka da Allah. Allah ya ce duk mutumin da ya haka to ya ko taɓe a lahira, wanda mun ga tasirin wannan da yawa. Akwai waɗanda musulmi ne, amma da suka auri waɗanda ba musulmi ba lokacin da ba su cancanta auren su ba, dan ba su da ahliya ta tarbiyya gidan addini. Kuma dama Qur'ani da ya ce aure su, sai da ya ce kamammu a cikin su za a aura, ba kowace ma. To sai ya rufe da wannan. To ka karanto masa, tunda ka ce a su bi Qur'ani, ka dinga su koma cikin Suratul Ma'ida daga aya ta 14. Allah sai ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, daga cikin waɗanda suke cewa mu kiristoci ne. Allah ya ce akhadna mithaqahum, sai muka ɗauki alƙawari da su. Fa nasu haddan mimma dhukiru bi, sai suka bar abin da aka ambatan musu na yabo. Sai Allah ya ce fa agaraina bainahum al-adawata wal bagda'a ila yawmil qiyama, sai muka kunna gaba da kiyayya tsakanin su har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sai ya ce wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'u, kuma Allah sai ya ba su labari akan abin da suka yi. Sannan Allah ya kira su ya ce musu ya Ahlul kitabi, ya ku waɗanda aka ba ku littafi, qad ja'akum rasuluna, dan saƙon mu ya zo muku, shine Annabi Muhammad, yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, yana muku bayani akan da yawa abin da kuka ɓoye na littafi kuka kiwa mutane bayani. Sai ka fito ka faɗa ka ce ai Allah ya ce sun ɓoye. Wa ya afu an kafir, sannan manzon Allah ya kau da kai akan abubuwa da yawa, ya ma ki faɗa musu. Allah sai ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sai ce yahdillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Da ya gama sai ya ce to laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce duk wanda suka ce Annabi Isa dan Maryam kafirai ne. To yanzu yana kalubalantar masussuka. Qur'ani ya ce duk wanda ya ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne kafiri ne. Yanzu wannan kalmar a gurin su tsokana ne, tashin hankali ne. In ana neman zaman lafiya da su yanzu, wannan ayar sai dai a daina karanta ta ko a daina fassara ta. Tunda ka ce in an bi Qur'ani, yanzu su a gurin su wannan kalmar da Allah ya faɗa ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, kuma ka daina ce musu kiristoci. In akwai inda Qur'ani ya faɗa musu wannan kalmar, fito ka faɗa min ita. Abinda Allah ya faɗa gashi nan. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu, faman yamliku min Allah shay'an, waye mallaki wani abu a gurin Allah, in arada an yuhlikal masih ibn Maryam wa ummuhu min fil ardi jami'a, idan Allah ya nufin ya hallaka Isa dan Maryam da duk wanda ke bayan ƙasa. Sai ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Da ya gama sai ya kala cewa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce, wan nasara, da kiristocin da kai kake magana, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne kuma mu wasu ya Allah ne. Allah sai ya ce kul, ka ce masa, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, dan me Allah yake muku azaba saboda laifin da kuka yi? Sai ya ce bal antum basharun mimman khalaqa, ku mutane ne cikin abin da Allah ya halitta, yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir. Ya faɗa musu wannan. Sannan ya ƙara ce musu ya Ahlul kitabi, ya ku Ahlul kitabi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadirin Allah sai ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir, har zuwa ƙarshe. To fito sai ka faɗa mutum da kafi cikin Suratul Ma'ida ne. Sannan Allah ya ƙara faɗa wannan daga aya ta 14 har zuwa ta 19. Daga aya ta 46, sura ta 5, Suratul Ma'ida, zuwa ta 47, da ya ce wa qaffaina ala atharihim, bayan wa'incan manzannin sai muka biyo a bayan su bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa atainahu al-injil fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Da Allah ya gama sai ya ce to wali hakum ahlul injili bima anzalallahu fi, sai ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Kuma ma din tana nufin duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, Qur'ani ne, ga Attaura ga Injila, Allah ne ya saukar da su, sai ce ya yarda da Attaura da Injila amma bai yarda da Qur'ani ba, bai yarda da bima anzalallahu ba. Allah sai ya ce fa ulaika humul fasiqun. Ayar da ta biyo baya daga aya ta 51, Allah sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sai ya ce la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kar ku kuskura ku riƙi Kiristoci da Yahuda a matsayin masoya. To fito karanta musu wa'annan ayoyin, ka fassara musu, maciyin amana, maƙaryata, masu yaudaran mutane da littafin Allah. Ko kuna ce ma mutane Ahlus sunnan ƙarya, ga kuma ta bayyana ƙarar Ƙur'anin yaudaran mutane kuke yi da shi. Sai ya ce ba'dhum awliya ba'd, sashen suna son sashi. Sai ya ce wa man yatawallahum minkum, wanda ya jibince su daga cikin ku, fa ulaika hum, inna Allaha la yahdi qawmal zalimin. Sai ya ce to fatara alladhina fi qulubihim marad, zaka ga wanda yake a zuciyarsu akwai rashin lafiya, yusari'una fihim, suna gaggawa wajen alaka da su, yaquluna, suna cewa naksha an tusibana da'ira, muna jin tsoron saboda kada bala'i ya afka mana. Da ya gama daga aya ta 72 har zuwa aya ta ainihin wato a aya ta 72 har zuwa ta 77, irin abin da ya faɗa a can sai ya ƙara cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masihu ibn Maryam. Wanda suka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne, Allah ya ce kafirai ne. To yanzu wannan kalman kowa ya sani cikin abin da ba sa so a ce musu, ba sa so a ce masa kafirai, kuma ce musu haka yanzu a gurin su tsokana ne. To sai mu gani yanzu a matsayinka da kace ka yarda da Qur'ani shi kaɗai a matsayin littafin addini, zaka canza musu wasu sunan ku wannan sunan zaka bar shi? Wa qala al-masihu ya bani Isra'ila, Allah ya ƙara faɗa ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Wanda suka ce Allah da Allah uba Allah ruhu mai tsarki, Allah ya ce kafirai ne. Tunda ka koma kana so sai ka yi addinin da wai Kiristoci za su ce wai kai mutumin kirki ne, kai ne na daban. Wannan yadda kake su duba Qur'ani, su duba koma Bukhari su duba, to su duba Suratul Ma'ida, ita ce sura ta 5, chapter 5. In suka duba namba ta ainihin wato, in suka duba sura ta 5 daga ainihin wato aya ta 72, Allah madaukakin sarki da ya gama ce musu mai afala ya tubuna ila Allah, yanzu ba za su tuba su koma zuwa ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nemi gafaran Allah, wallahu ghafurur rahim. Sai ya ce musu mal masihu ibn Maryama, ay Annabi Isa dan Maryam bai kasance ba illa rasulun, manzo ne, qad khalat min qablihi rusul, kuma annabawa sun wuce gabanin shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa siddiqa ce, kana ya kula ni ta'am. Allah ya ce undur kaifa nubayyinu lahum al-ayati thumma undur anna yufakun. Sai ya ce kul, ka ce musu ata'buduna min dunillahi, yanzu kuna bautar wani Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa samiul alim. Kaga bautar wani Allah suke. To fito ka faɗa musu ka ce wani Allah suke bautawa. Ayar da ya kafa hujja da ita, latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda. Yahudu dai Ahlul kitabi ne, ka yadda Qur'ani ya ce suna da gaba mafiya tsanani. Sannan wallazina asharaku, sai mushrikai. Shin gabar da Yahudu suka nuna wa Annabi tun yana da rai mafi tsanani da mushrikai, yadda kake faɗa, littattafan da kuke ganin su suka kawo tashin hankali, su suka kawo suke nuna wa musulmi gaba mai tsanani littattafan? Sai ya ce wala tajidannahum, zaka same su, wato wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Abinda ake so a nan gurin, ana so a nuna maka cewa Ba wai ba su da alaƙa da gaba da addinin musulunci ba ne, a'a. Ga wannan matsi nan ba ta ɗaya, ga na biyu, to ga na uku wanda ya fi waɗannan sassauci. Shine abin da Allah ke faɗa. Sai ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Ya kawo wannan ayan wa idan sami'u, wanda inda zai koma sababin nuzul zai samu akwai dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan ayoyin ta idan suka ji ma unzila ila rasul, abin da aka sauko wa manzon Allah. Ai a gurin ku ba a saukar wa da annabi komai ba sai Qur'ani, wanda mu muka ce hanya huɗu Allah ke yin wahayi. To idan suka ji abin da aka saukar wa annabi, tara a'yunuhum, zaka ga idanunsu tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi, dangane da abin da suka sani na gaskiya. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. A ƙarshen ayar Allah da ya gama sai ce wallazina kafaru, wayanda suke kafirai ne, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul na jahim, ulaika ashabul jahim. To wannan wallazina kafaru, ɗauko ta ka haɗa ta da ayar da ta zo a farko, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Sannan a cikin suratul ma'idan ne in ka sake komawa wannan, tun daga aya ta 72 Allah ya fara magana har zuwa aya ta 86. Idan ka sake dawowa cikin suratul ma'idan, a nan ne Allah ya nuna cewa sai ya yi tambaya gobe alkiyama. Wa in qala Allah ya Isa ibn Maryam, sanda Allah zai ce ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ka ce da mutanenka, kai ka ce da mahaifiyarka a riƙe ku, a ɗauki haƙƙin Allah a baku, a bauta muku. Qala, annabi Isa zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Allah ba zai yi in faɗa abin da bani da haƙƙi a kansa ba. In kuntu qultuhu, Allah in na ce ni da mahaifiyata a ɗauki haƙƙinka a ba mu a bauta mana, ka sani, saboda ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul. Abinda annabi Isa kenan zai faɗa. To fito ka faɗa musu cewa hatta annabi Isa ma ai gobe alkiyama saboda wannan addinin da kuke yi kun ja mai matsala, Allah sai ya tsayar da shi ya tambaye su, har zuwa inda zai ce ma qultu lahum, Allah ban ce musu komai ma illa ma amartani bihi, sai abin da ka bani umarni ka ce in ce musu, shine ana ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangiji, kuntu alaihim shahidan ma dum fi, zan iya ba da shaida akan su tsawon lokacin da nake cikin su. Falamma tawaffaitani, sanda ka ɗauke ni ka tafi da ni sama kafin in dawo, kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Da haka zai ce in tu'adhibuhum, Allah in ka musu azaba fa innahum ibadu. Sannan ka sake tafiya cikin suratul tauba daga aya ta 29, Allah cewa ya qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba su imani da Allah da ranar lahira ba, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzon Allah suka haramta. Sai Allah ya ce wala yadinuna dinal haqqi, ba sa kan addinin gaskiya, min allazina utul kitaba, wanda aka ba su littafi ɗin nan, hatta yutul jizyata an yadin wa hum sajirun. Da Allah zo ka fassara sai sun ba da jizya hannu da hannu lokacin kuna da ƙarfi, su kuma suna ƙasƙantattu. Faɗa mana mai Ƙur'ani yake nufi. Da hadisi ne ya amfani da wannan kalmar ya ce an yadin wa hum sagirun, to da ne sai ka ce to shikenan, dama hadisan nan ne yake kawo fitina. To Ƙur'ani ne da ya gama sai ya ce wa qalatil yahud, Yahudawa sun ce Uzairu ibn Allah, wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Kaga sun ce Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Kiristoci sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Allah sai ce zalika qauluhum bi afwahi, wannan magana ce suka yi ta da bakin su, yudahuna qaulal ladina kafaru min qablu, tana wato kamanceceniya da maganar waɗanda suke kafare kafin su. Sai Allah ya ce qatalahum Allahu anna yufakun. Sai ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam. Sun riƙi malaman cikin su da masu ibada cikin su da Annabi Isa dan Maryamu, duka sun ɗauki haƙƙin Allah sun ba su. Allah sai ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan. Ba umarce su ba ku da kiristocin da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, da Yahudawan da suka ce Uzairu ɗan Allah ne, duka ba umarce su ba sai dan su bauta ma Allah Abun bauta ƙwaya ɗaya. Sai ya ce subhanahu wa la ilaha illahu subhanahu amma yushrikun. Kenan abin da suka faɗa na cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, wannan shirka ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wayancin abin da suka ce Uzairu ɗan Allah ne, shirka. To duk waɗannan ayoyin muna so ka fito ka fassara musu su, tunda yadda su kake nema ba yadda Allah ba. Allah madaukakin sarki cikin suratu Maryam da ya gama maganar Annabi Isa sai ya ce zalika Isa ibn Maryam, mai magana Isa ɗan Maryam ba Isa ɗan Allah ba. Sai ya ce qaulul haqqil ladhi fihi yamtarun, ita ce magana ta gaskiya wacce suka yi ta kokonto a kanta. Sai ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai kamata a ce Allah ya riƙi da ba. Subhana, sarki ya tabbata ga Allah, idan qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sai ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hada siratun mustaqim. Ubangiji na ubangijin ku, ku bauta mai shi kadai, kar ku hada shi da kowa, shine tafarki madaidaici. To wannan da ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai kamata ba a ce Allah ya riƙi ɗa. To shin su sun ce Allah yana da ɗa? Eh. Kuma wannan duka ina baka amsa da Qur'ani ne, ba wai hadisi ba ne, kakkaci ya dawo fitina. Allah sai ya ce wa qalu, sun ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, sun ce Allah ya riƙi ɗa. Shin ba su ce Annabi Isa ɗan Allah ba ne? Ba su ce wa'incan Uzairu ɗan Allah ba ne? To wannan maganganun da duk suka faɗa da duk wanda ya ce Allah na ɗa a duniya, Allah sai ya dunkule ta sai ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, sun ce Allah na da ɗa. Allah sai ya ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da abin da yake babba. Allah madaukakin sarki sai ya ce saboda girman abin ne fa wannan da'awar, sai ya ce takadu samawatu, sama takan yi kusa, ya tafattarna minhu, ta tsatsage saboda cewa watan shaqqul ardu, ƙasa ta daddare, wata khirlul jibalu hadda, duwatsu su faɗo su wargaje, an da aulin Rahman walada, saboda an ce Allah yana da ɗa. Eh, to fito faɗa musu. Eh, Allah ya kore wa kansa, ya ce ma kana lillahi, bai dace ga Allah ba a ce Allah ya riƙi ɗa. Sai ya ce to wanda suka ce Allah yana ɗa, wallahi sun zo da babban al'amari, sun zo da abin ƙi. Sai ya ce sama takan yi kusa ta tsagi, eh, duwatsu su daddare, ƙasa ta tikkece, an da aular Rahman walada, saboda an yi da'awa an ce Allah yana da ɗa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, bai kamata ko a ce Allah yana da ɗa ba, amma kuma sun ce Allah yana da ɗa ɗin. Eh, to wayan su ne aka dawo wanda suka ce Allah yana da ɗa, ya kore ya ce bai da ɗan. Kuma da'awar a ce Allah yana da ɗa, Allah ya ce takadu samawatu, sama takan yi kusa ya tafattarna minhu, ta tsatsage, watan shaqqul ardu, ƙasa ta kyakkece, wata khirrul jibalu hadda, duwatsu su faɗo su kakkarye, an da aular Rahmanu walada, saboda sun yi da'awar sun ce Allah yana da ɗa. Kuma Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai kamata ba a ce Allah yana da ɗa ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk wanda ke sama da ƙasa zai zo gaban Allah ya tsaya yana bawa ne. To shine yanzu ya koma yanzu yana so ya nuna musu ai raguwan musulmai. To mun ji wayannan ayoyin ai cikin Qur'ani suke, yadda kace su je Bukhari su duba, sai ai suna karanta Qur'ani wasu a cikin da wayannan ayoyin. To fara ba da amsa kan wayannan magana. Magana ta ƙarshe, Allah ya riga ya gama maka magana, sai dai kana karanta Qur'anin baka imani da shi ba ne. Ya ce walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Wallahi Allah ce ba za su taɓa yadda da kai ba sai in dai za ka dawo ka ba hanyar su. To dan ka rushe Bukhari, ka rushe Muslim, kakka taɓa tsammanin za su yadda da kai. A'a, sai ran da kai yadda za ka bar addinin ka cokal, baka da alaka da shi, ka dawo nasu, to lokacin ne za su yadda da kai. Wannan kuma ba faɗa ta ba ce, faɗar Allah ce, Suratul Baqara aya ta 120, sura ta 2. A nan Allah subhanahu wa ta'ala wannan magana. To za mu gani waye zai yi gaskiya, waye zai ƙarya. Kai ɗin kai za ka yi gaskiya Allah ya ƙarya, ko kai za ka yi ƙarya Allah ne gaskiya.
In dai ayoyin da na karanta a Ƙur'ani wa'annan haka suke, to ban ga ta yadda za a yi ba a ja wa'annan ayoyin ka ce wai wa'annan mutanen ba za su tuhumce ka da rashin son zaman lafiya ba. Kaɗan daga ciki ka ci gaba da ce masa kafirai ka gani, ai ka yadda haka Ƙur'ani ya kira su. In dai ka yi imani da Ƙur'anin da gaske, kai ba maƙaryaci ba ne, ko ku ba maƙaryata ba ne, ba mai yaudara ba ne. Wannan kaɗan daga cikin wato amsar da nake so in bayar kenan akan wannan abin da ya ainihin wato yi da'awa. Ɗazu na saka wannan shine Mai Tatsine.
Kare addinin musulunci daga lalacewa a hannun musulmiya.
Wannan bari mu ji.
Allah kuma ya Wai ka dubi 'yan musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki, sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa sai sun taɓo sama.
Kun gani? Ya ce wai ka dubi musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki saboda lalacewa. Shi a lokacin a gurinsa gina gidaje masu kyau, a gina gidan sama ma lalacewa ne a wajen Mai Tatsine.
Kuma 'yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci. To duk irin waɗannan aikace-aikace.
Ka gani? Sai ya ce ‘ya'yan musulmi su suke taimaka cikin wannan aiki na kafirci. Saboda kafirta mutane a gurinsu ya fi komai sauƙi. Ko wannan malamin nasu dan gungu a yana daga cikin wanda suka yi ta kafirta mutane babu ka'ida a Izala. Bari ku ji abin da shi wannan Mai Tatsi ne ke.
Da gine-gine Allah Ubangiji ya hana. Haka kuma musulmin da ya sai talabijin ko yake kallon talabijin.
Kun gani? Musulmin da ya sai talabijin, TV kenan, ko ke kallon talabijin. Shi wannan magabacin nasu na farko da zai dawo duniya duk kafirta su zai shi ma. Tunda a gurinsa in dai kallon talabijin ko siyan talabijin kafirci ne, to ina kuma ga siyan wayoyin da yanzu suke amfani da su? Kaga shine min babu aula su zama kafirai. Eh, bari mu ji.
Don fitsaranci da iskanci da lalacewa da ake nunawa a ciki. Ko kuma musulmin da ya sai agogo ko rediyo.
Kun gani? Wai kallon talabijin a wancan lokacin fitsara ce da iskanci da lalacewa. Tibin ma fa black and white ne na wancan lokacin. Amma ya ce fitsara ce da iskanci da lalacewa, daga ciki har da maganar agogo. Musulmi ya sai agogo. Eh, bari ku ji.
To duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya hana kuma kafirci ne.
To kun ji, sai ce duka Allah subhanahu wa ta'ala ya hana da gina gidaje na sama da siyan talabijin da kallon talabijin da siyan agogo, duka duk kafirci ne. Wai ɗan Kala Kato saboda bai da mutunci wai shi zai fito yana cewa wai ana kafirta masu sallah. Eh, bari mu ji.
Yau jama'a a cikin garin nan na Kano ba kawai sai da giya ake ba, har ma ana yin ta a nan kuma da izinin hukuma. Da shi ne ‘ya'yan musulmi ake dafa ta. To a nan ina kira gare ku ‘yan musulmi ‘yan uwana. Waɗannan fa aikace-aikace da ake yi, hakkinmu ne. Allah Ubangiji ya ce mu tashi mu kare addinin musulunci daga abubuwa. Allah Ubangiji ya hana kuma.
Network ne ya ɗan bamu matsala. To wannan da mutane suka saurara daga ƙarshe shine Marwa Mai Tatsine, wanda ya zo nan ƙasan.
Wai ka dubi 'yan musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki, sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa sai sun taɓo samaniya. Kuma 'yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci ake ba, har ma ana yin ta a nan kuma da izinin hukuma. Da shi ne 'ya'yan musulmi ake dafa ta. To a nan ina kira gare ku 'yan musulmi 'yan uwana, waɗannan fa aikace-aikace da ake yi, hakkinmu ne. Allah Ubangiji ya ce mu tashi mu kare addinin musulunci daga lalacewa a hannun musulmi.
To wannan shine Marwa Mai Tatsinen da ya janyo mutuwar ɗimbin mutane a ƙasan nan, wanda shine uba ga duk wani ɗan ƙalaƙata ko ɗan tatsini a nan ƙasar. Saboda haka za mu sake fito musu ta wannan ɓangaren. Yawwa, bai kamata ba a ce wai ɗan ƙalaƙato yana tuhumar wani da ta'addanci a daidai lokacin da ubanka Mai Tatsine duk rigima kafin ma a san mai rigimar addini, wanda ya fara kawo rikici da sunan addini aka kashe mutanen da ba adadi a nan ƙasar shine ubanku Mai Tatsine, shi ya fara. Eh, saboda haka mutane ku daina ce musu ƴan Ƙur'ani zalla ko Ƙur'ani, sunansu na yanka ƴan Kala Kato ko ƴan Tatsini, wannan shine sunansu na yanka. Ƴan Kala Kato ko ƴan Tatsini su ne sunansu na yanka, su ne sunansu na asali. Allah ya sa mu dace. Bari mu tsaya nan sai mun haɗu da ƴan uwa karo na biyu. In Allah ya yarda gobe Malam Abu Nusaiba bari zan kira shi, tunda wannan Lahadin ba mu yi karatu ba, gobe ya kamata mu yi halka ta gaba akan wannan matsalar. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.